Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, welcome to Kibla FM. Alhamdulillah, lokacin mukabala ne ya kai, za mu have a debate tsakanin bayan Allah guda biyu. Na farko akwai Sheikh Muhammad Amin, na biyu akwai Sheikh Abu Muhammad. Sun yi round number one, ina ce wani few days ago, sun dawo za su yi round two da wannan mukabala. Cikin one hour za mu have wannan discussion. Shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya iya karatu da rubutu? In ji Sheikh Abu Muhammad ya ce eh, ya iya karatu, ya iya kuma rubutu. Sheikh Muhammad Amin ya ce a'a, bai iya ba, kuma wannan rashin iya karatu da rubutun yana cikin abin mamaki game da fiyayyen halitta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa Ubangiji, inda manzan Allah ya kasance wanda ya karatu ya rubutu, wadda an mishi shari'a yi kage an ce kaman Kur'anin da ya kawo na shi ya rubuta, amma har yau ba wanda ya faɗi wannan maganan nan, wai yana cikin mamakaiya mu'jiza na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu musallama ɗaya bayan ɗaya mu ci gaba. Sheikh Muhammad Amin, muna maka sallama na musulunci, na ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna muku gaisuwa da maraba a wannan lokaci mai albarka a wannan gidan rediyo na Kibla FM. Fata Allah ya sa mu albarka a cikinsa.
Amin. Na biyu kuma muna ma Sheikh Abu Muhammad sallama na musulunci. Muna ce mai salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mr. Fuad, ina maka fatan alkhairi tare da dukkan masu shaurari.
Masha Allah. Thank you. Mun gode maka Sheikh Abu Muhammad, Allah saka da alkhairi. Za mu have wannan discussion kuma za mu je straight to the point. Tsarin wannan mukabala 10-10 minutes. Sheikh Abu Muhammad, kai za ka soma domin Sheikh wato Muhammad Amin shine wanda ya ci wannan coin toss, ya ce ya zabi ka soma. Kana da minti wato 10 ka buɗe muna wannan debate. Ka yi magana previously cikin round 1, round 2, ina za ka bi da magananka? Shin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rubutu kuma ya yi karatu, eh ko a'a, da kuma hujjoji? Bismillah, 10 minutes.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيبي وحبيب قلوب العالمين أبي القاسم مصطفى محمد صلى الله عليه وآله وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda ya gabata a baya, mun tattauna da ɗan uwa Malam Amin cewa shin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya iya karatu da rubutu ko bai iya ba, wadda mu muna janibin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya iya karatu da rubutu, ya yi karatu, ya yi rubutu. To alhamdulillahi, a wancan tattaunawa mun bijiro da hujjoji gwargwado, kuma yanzu za mu ci gaba da bijiro da hujjoji. To amma wato hulasa na magana ɗin ita ce duk hujjojin sun dogara ne kan abubuwa guda biyu, wadda a nan ne shubuha wato rikirkita ta hau kan 'yan uwanmu da suke cewa manzon Allah bai iya karatu da rubutu ba. Ma'ana akwai kalma ta ummi, sannan kuma akwai ayan nan wanda Allah ta'ala yake cewa ma kunta tatalu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik idhal lartabal mubtilun. To don haka yanzu zan so ni da ɗan uwa Malam Amin mu tattauna, tunda mun ɗauko kalmar ummi ɗin nan, to mu tattauna ta mu cimma matsaya, sannan sai mu tsallaka kuma karo na biyu kan wannan ayan ita ma, sai mu ga wannan ɓangaren shi ma me yake ciki. Alal haƙiƙa a wani
Na ma gyara sayuwa.
Wadda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ma'anar da ya sa Allah ta'ala kira shi da ummi, ma'ana ɗan binni, wadda muka tokare wannan da aya tare da ruwaya, wadda Malam Amin ya nemi in kawo masa ruwaya da kuma lugha, kuma alhamdulillahi duka na kawo.
Sai dai ban ji matsayar Malam Amin a kai ba, wanda yanzu zan so na ji domin ya zamanto a yi matukar hanci. Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa wa kazalika anzalna ilayka kitaban arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha, wanda ummal qura ita ce Makka, ma'ana uwar birane, shi yasa ake cewa dan birni. Kamar yadda Kano take a arewacin Najeriya, in aka ce birni to kawai Kano ake nufi, in wani gari ne to sai an kira shi da me, da sunansa, ya ce birnin gari kaza. To haka ita ma take a Jaziratul Arab. To sai aka yi muwafaka, Malam Muhammad Amin da ya tashi kawo ta'arifat guda huɗu da aka kawo, in ma kaza in ma kaza, sai ya kawo da cewa akwai ana kiran ahali Makkata da me, da ummiyin. To kaga kenan wato an dace da wannan ta'arifi. Sannan kalman ta samu tatawur. Daga cikin wannan ta'arifat ya kawo cewa ana kiran wato mutanen da ba su da littafi. Eh, haka ne, amma asalan saboda shi Annabi Ibrahim alaihi salam, wadda shi ne za mu ce ya kafa birnin Makka. Yawwa, wai ziyar fa'u Ibrahim alqawaida min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Har zuwa inda ya ce rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma innaka antal azizul hakim. Shi wannan addu'an ma Allah ta'ala ya sa ma a haifi manzon Allah a wannan garin. Shi yasa manzon Allah yake cewa ana da'awatu abi Ibrahim. To yanzu mun samu cewa dan Makka, dan birnin Makka shine ummi. Shi yasa Allah ce huwa alladhi ba'as fil ummiyina rasulan minhum. To ana haka sai zamanto su ba su da littafi, ana kiran su marasa littafi. To amma rashin littafi ba yana nuna ba su iya karatu da rubutu ba ne da yaran su. Kamar alal misali mu yanzu Hausa, ai Hausa ba mu da littafi sauƙaƙe daga sama, amma muna da rubutun Hausa kuma muna karantawa. Za ka ga Bahaushe ya wallafa littafi, ya rubuta littafi. To daga wannan ne ma har ya zamanto sai kalman ta yi taɗawur, dukkan ma Balarabe sai ahalil kitabi suke kiransa da me, da ummi. Kamar faɗin su cewa wa faɗin Allah madaukakin sarki wa min ahalil kitabi man in ta'amanku bi qintarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'amanku bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima zalika bi annahum qalu lil ladzina zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil wa yaquluna ala allahi al-kaziba wa hum ya'lamun. Sai suka kira cewa duk ma kawai wani balarabe sai suke kiransa da ummiyi. Kuma duk da wannan shagube ne suke yi akan al'ummar annabi da suka yi hijira daga Makka suka dawo Madina. To alhamdulillahi, kaga kenan kalmar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya taso daga cikin ummiyai, to ba yana nuna ba su iya karatu da rubutu ba ne. Wadda Malam Amin wancan karan ya so ya ce majority su wai ba su iya ba ne, minority ne suka iya, shine aka yi dalaki akan su, wanda wannan ba haka ba ne. Idan kuma Malam Aminu ya ce haka ne, to a cikin ƙabilun yankin Makka daga kan Quraish, Bani Taim, Bani Bakar, Bani Taglab, Bani Abs da sauran ƙabilu, ya zaƙulo mana mutum biyar biyar kaɗai wanda ba su iya karatu da rubutu ba. Wanda ba su iya karatu da rubutu. Sannan idan muka dawo ta'arifi guda biyu wanda Malamin ya kawo a cikin wannan hudun kenan, wayannan ga guda biyu mun gama, wannan su muwafiqun ne, amma wayancan lalle lalle ba su da alaka ta kusa ko ta nesa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ballanta na alaka ba masa. Misali faɗinsa cewa ana kiran ɗan ciki ummi saboda bai iya karatu da rubutu ba. To yanzu ɗan ciki ai kenan kowa ma ummi ne, amma idan mutum ya zo duniya ai ana cire masa ummiyantakar ko kamar yadda ya zo a cikin aya, huwa allazi khalaqakum fi buduni ummahatikum la ta'lamuna shay'an faja'ala lakum sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. To yanzu kowa ma aka cire masa ummiyantaka, sai manzon Allah ne za a bar shi da ita? Kowa ma an cire masa tunda mutum ya baro cikin uwar. Sannan sai kuma maganansa cewa wanda ya girma kamar ya jibinci uwa, saboda iyaye mata ba su iya karatu ba da rubutu, masalan ba su damu da ilimi ba. To sai kuma ya zama shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba girman hannun mata ba ne. Mahaifiyarsa ta rasu tun ma yana shekara 2 sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya zama a lokacin da ya dawo daga gurin reno, Abu Talib wanda shine khatibu Quraishin, khatibu Quraish Daga cikin maganar rubutun nan na huɗu ba, to shi yana daga cikin makhadiba Quraish, shine wanda ya rene shi har zuwa shekara 8, ya cika shekara 8 a rayuwarsa. Sannan kuma Abu Talib wanda ya gaji Abdul Muttalib ɗin nan, shi kuma shi ya riki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zama shine khatib Quraish bayan Abu Talib, ai bayan Abdul Muttalib, shi ya riƙe shi har zuwa shekara 40. To ta yaya za a yi shi da ya girma a hannun maza za a nasabta masa abin da yake jikin mata? Sannan idan can la ta'lamuna shay'an ne, to shi kuma manzon Allah ce shi kuma Allah allamani kulla shay'in, Allah ta'ala ya sanar da ni komai, ya sanar da ni komai. Saboda haka wayancin ta'arifofin, imma Malam Amin ya kawo mana shawahid wanda hankali zai ɗauka a ilmance, sannan sai mu yadda mu saka su, ko kuma ya zama a yi ilga'in su, mai ittifaki an yi ilga'in su, sai mu tafi akan wayancan ta'arifin wanda kuma ba su da alaka akan rashin iya karatu ko rashin iya rubutu. Saboda muna yi so ne domin mu fahimta, kuma dan Allah muke, ba muna yi ne dan jayayya ba. Saboda in babu shawahid, misali abin da nake nufi da shawahid shine Malam Aminu ya kawo mana misali ko na baitul Larabawa ko wata abin nan leta ko wata wasiƙa ko wata huɗuba da aka kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana na asarar jahili, wanda aka kira wani mutum da bai iya karatu da rubutu sunansa ummi, don mu gane cewa Larabawa suna isti'malin wannan din dama tun kafin zuwan ma'aiki. Sannan kuma in mun samu ma sai wannan, sai kuma zo mu shiga ɓangaren to shi annabin ya iya karatu, ya yi karatun, ya yi rubutun ko kuwa. Wannan shine. Haka batun na fi budunu mahatikum kan wannan dama ba shi da ma wani bigire wanda kowa ma an cire masa wannan, ballanta na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Sannan Mr. Fuad ya yi wata magana cewa wai mu'ujiza ce wannan rashin iya karatu da rubutun, wai da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya iya karatu da rubutu, ai to da sun ce shi ya kirkira. Ayya, to ai har a yanda masu da'awar cewa annabi bai iya karatu da rubutun ba, ai har a hakan kuma su ɗin kuma sun yi da'awar cewa kirkiran yayi. Ita ce ayin da Malam Aminu ya kawo wancan karon, ya kawo ta, wanda har na tambaye shi ya aka yi ya fassara ta da wannan fassarar. Da na koma sai na samu lalle lalle ba haka maganan take ba. Dama na ce Ibn Ashur ina da shi, kuma adalci shine lokacin da baka bi ta kan abu ba to ba za ka dawo ka ce kaza ba. To lalle sun ce yawa ne wa su abin da su kafirai suka faɗa shine ai ma wannan asadirul awwali naktatabaha wa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Iktatabaha wato shi yake rubuta wa'annan abubuwan. Saɓanin yadda Malam Aminu ya ce wai yana neman a rubuta masa. Iktatabaha ala wazani ifta'alaha, ma'ana ya kallafa wa kansa. Kuma shi kansa Ibn Ashur din ya yi magana yake cewa wa jumlati iktatabaha na'atun aw halun na asatirul awwalin wal iktitabu ifti'alu min al kitabati wa sigatul ifti'ali ya ce tadullu ala takalluf lil husul al fi'li. Mutum ya tilasta wa kansa yayi ta yin abu, ya ta yin abu, ya dora wa kansa yin abu. Amma abin mamaki sai Malam Aminu ya tsallake wannan, sai ya tafi cewa wai ya je yana nema. Kuma ƙarshen ayar ma ta daɗa nuna cewa rubutawan suke cewa yake yi. Wal imla'u suka ce huwa ilqa'ul kalami liman yaktubu alfaz, farkon ma'anarsa kenan, sannan kuma auya hafizahu. To kaga amma sai Malam Aminu sai ya tsallake wannan, wanda kuma amana ilmiya ya kamata a ce wannan tunda ita ce sadara na abin ya fara kawo shi, kuma ita ce asalin ma'ana ta lugha, ita ce ma'anar da ta fassara abin.
Mun gode maka Sheikh Abu Muhammad, lokacinka ya kai. Yanzu za mu koma wurin Sheikh Muhammad Amin. Kana da minti 10 ka yi magana, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Mu shiga kai tsaye kawai saboda lokaci. Alhamdulillah, ina so a Malam Fuad a lokaci na zan masa tambaya ya bani ansa. Sakamakon dama mun yi ittifaki da shi akan cewa a lokaci na zan iya bashi dama in masa tambaya kai tsaye ban ansa.
Shikenan.
Malam Abu Muhammad, shin kalmar ummi ka ce ma'anarta ɗan wato ɗan birni ko? Haka ne ka tabbatar?
Na'am.
Tsaye.
Tambaya kai baka tabbatar ba?
Shin yanzu idan mutumin da yake zaune yanzu a America a matsayinsa na ɗan birni, ko mutumin da yake zaune a Najeriya ko Lagos ko Abuja, shin wannan kalmar za ta hau kansa?
To Malam Amin, kamar ma baka fahimci kalman da aka ce tana nufin ɗan birni ba. Yanzu misali mu a nan, ai na buga misali a cikin magana ta.
Ba na buƙatar misali da Allah, saboda lokaci kar ya ƙure.
Nace yanzu a arewacin Najeriya idan ka ce ɗan birni,
Ma'anar ɗan birni, ma'anarsa ɗan birni, haka ne?
To lil galiba ce, alhamdulillah, lil galiba ce. Idan misali yanzu aka ce
Ma'anar ɗan birni kawai mutumin da yake zaune a birane, haka ne? Ba ƙauye ba, haka ne?
Wanda yake ai ana maganan Ummul Qur'ani, dan birnin Makka ake nufi. Dan birnin Makka, saboda haka sai Allah ya kira shi da ɗan birni.
Ok, shine yawwa, shine tambayar da yawa kawai, kar mu ja da Allah. Yanzu mutumin da yake zaune a America ko yake zaune a Canada, shin shi ya shiga kalmar ummi ko a'a?
To ai kana ji? Tsaya. Tsaya mana. Kalmar Larabci ce, dole ka tsaya a yi maka bayani na Larabci tunda tambaya kai.
To yayi saka, na fahimta, na fahimta yanzu kawai na Yi haƙuri, yi haƙuri kawai.
Ita kalma ina zuwa. Ina zuwa.
Ai kalma ɗaya muka ce, in ba zai yiwu ba ka bar ni ci gaba da bayani.
A'a, tambaya fa kai bawan Allah.
A'a, ai kalma ɗaya kawai.
To ka bar ni sai na baka amsa, in ba ta yi ma ba sai ka ce ba ta yi ba.
In ka yarda kawai a'a ko a'a.
Sai ba bigiranta ba wannan ba ne.
Ni ai bana buƙatar dogon bayani. Shin kawai ɗan gari yanzu ina nuna maka ɗan Abuja yanzu, mutumin Lagos ko mutumin America, shin
Tunda baka sani ba kana buƙatar To kana ta keɓanta da birnin Makka ne kaɗai.
ummi eh ko a'a kawai? Okay, yawa, to na fahimta.
Ta keɓanta da birnin Makka ne kaɗai.
Kenan yanzu alhamdulillah, jazakallahu khair, na fahimta, na fahimta.
Ta keɓanta da birnin Makka ne kaɗai.
Yanzu kenan wanda yake zaune a Makka shine kawai ummi za ta shafe shi, amma duk wanda yake biranen da ba Makka ba, ba a kiransa ummi, haka ne?
Haka Allah ta'ala ya kira saboda ita ce uwar birane.
Eh ko a'a? Eh ko a'a?
Saboda ita ce uwar birane, haka Allah ya kira ta, saboda ita ce birnin duniya gaba ɗaya.
Mutumin da yake
Kuma lil galiba muke ce masa a Larabci.
Shikenan, to na gode.
Na'am.
Alhamdulillah, na fahimta. Yanzu dai kenan wanda yake Makka shi kaɗai ne ummi, amma wanda ba ɗan Makka ba, ko da a birni yake, ba sunansa ummi ba. Haka nake so in ji kawai, eh ko a'a?
Ya salam. Ga magana na gaya maka.
Okay, to ba Allah, kar mu kar mu ja da Allah da yawa.
Nace maka saboda ita ce uwar birane.
Bismillahir rahmanir rahim.
Lil galiba ake ce mata, baka sani ba ne.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Bari mu ci gaba.
Yanzu idan aka ce alkitab
Bari mu ci gaba, bari mu ci gaba.
To ci gaba da mintunan ka.
A yan uwa, yan uwa,
Saura maka yanzu ka yi amfani da wato minti 2 fa.
Minti ai masha Allah.
Na.
Ai na samu abin da nake so.
Okay.
A ya yan uwa, mu sani cewa har yanzu ban faɗi ma'anar ummi da cewa shine ma'anar ɗan Maka ba. A'a. Har yanzu ina faɗar nasaba ne. Akwai abin da ake kira ishtiƙaƙi a Larabci. Ishtiƙaƙi shine inda ake jingina kalma zuwa gare ta, amma ba shine ma'anarta ba. Bawan Allah bai fahimci menene ma'anar kalma ba kuma meye ma'anar ishtiqaq. Al-ishtiqaq shine a jingina kalma da wani abu, amma ba shine ma'anarta ba. Ma'anar ummi a Larabci shine mutumin da baya karatu baya rubutu. Wannan shine fassara Alƙur'ani, shine fassara hadisan Annabi, shine fassara hatta littafan Yahudu da Nasara, shine fassara kuma littafan Larabci. Yanzu insha Allahu ta'ala zan yi wani bayani wanda zai fito da abin fili. Akwai kalma zaka ga ga ma'anarta wanda an yi ittifaki akan ma'anarta, amma kuma nasabta kalmar daga inda aka ciro ta ga daga inda take. Ma'anan an ce ummi, alifin ne da mimun da ya'un, daga ummu ne, uwa. To me isa aka jingina ummi uwa? Su fa duk mutane sun yarda ma'anarsa shine mara karatu mara rubutu, amma me yasa aka jingina shi da uwa? Wasu suka ce saboda iyaye mata ba sa karatu da rubutu, wasu suka ce saboda an tuno cewa lokacin da yake cikin babarsa baya karatu baya rubutu. Wannan shine dalilin da yasa aka ce wannan nasabar, amma ma'anarsa shine mara karatu mara rubutu a duk littafan lugha. Alhamdulillah, littafan lugha ba littafan Ahlus sunna ba ne, ba littafan shi'a ba ne, su za su warware mana sannan mu karanto ayoyi daga cikin Qur'ani. Misalin da zan bayar, nifaq, munafurci. Munafurci ma'anarsa daban, inda ake ciro kalmar daban. Domin munafurci ma'anarsa a yare rami, amma ma'anarsa kuma ɓoye kafirci da bayyana imani. Kamar yadda taƙiyya yare ne na 'yan shi'a, ma'anarsa shine ka ƙaryata kanka a inda kake tsoron zargi, ka ƙaryata aƙidarka. Amma kuma ma'anar taƙiyya a Larabci shine garkuwa, tsarewa. Hakan an ce attaqwa, jin tsoron Allah, bin abin da Allah yake so da nisantar abin da Allah ya hana, shine ma'anarta. Amma asalin ita taqwa din ma'anarta shine taka tsantsan a Larabci. To haka nan Wato kalmomin Larabci suke, ma'anarsu daban, inda ake ciro su daban. Ishtiƙaƙi ma'ana inda aka ciro kalmar, ma'ana kuma daban. Kamar yanzu misali, Allah ya ce wa in kana kabura alaika iradu, idan wato kaucewar da kafirai suke maka ya manzan Allah yana cutar da kai, to idan za ka iya zuwa ka haƙa rami cikin ƙasa ka shige ciki, ko ka ɗauki tsani ka hau sama, to ka je kai, ba za ka iya gamsar da su ba. To kaga sai Allah ya ce an tabtagiya nafaqan fil ardi, rami a cikin ƙasa. Amma kuma ba shi ne ma'anar munafurci a istilahi ba. An ce munafurci shine koya kafirci da bayyana imani, amma ishtiƙaƙin sa daga rami ne. Hakan an ce taqiya, ga ma'anarta, amma daga wato attaqwa ne. To hakan aka ce a Arabi, mutumin da yake zaman ƙauye, kaga asali wato daga an ciro kalmar ne daga wato al'arabul ariba, ma'ana Larabawan da suka ciyo cirani suka zo suka koyi Larabci wanda ba nasu ba. Kaga daga nan kalmar take, amma ba shine fa ma'anarta ba. Ma'anarta shine mutumin da yake zaune a ƙauye. To lafazin ummi ma'anarsa mara karatu, mara rubutu. Wannan shine ma'anar ummi. Wancan duk kalmomin ba ma'anarsu ba ne, inda aka ciro kalmar ne. Bari mu tafi menene ma'anar wato ummi. Bari mu shiga cikin littafan Larabci ɗin kamar kamus. Ina neman shi wannan bawan Allah ya kawo min littafin a kamus, ma'ana na Larabci, dictionary kenan, wanda suka fassara wato ummi da ma'anar ɗan birni. Lisan al-Arab littafi ne na Larabci kuma na Ibn al-Manzur. Ya fassara ummi, ice al-ummi yani allazi la yaktubu, wanda baya rubutu, fa huwa ummiyin, shi ake kira ummi, li anna al-kitaba muktasiba fa ka'annahu nasabun ila ma yuladu alaihi. Wato duk mutumin da dai baya rubutu an nasabta shi kan wato yadda aka haife shi, bai iya karatu bai iya rubutu ba. Wani shine nasabtawar, amma ma'anarsa baya karatu baya rubutu. Al-Imam Zuhairi shi ma a cikin littafin lugha nashi ya ce in an ce al-ummi shine allazi la yaktubu wa la yaqra, mutumin da baya karatu baya rubutu, ummi kenan. Li'annahu ala hilati hillati wulidat ummuhu, ma'ana an mai da shi halinsa lokacin da babarsa ta haife shi. Ragibul Asbahani shi ma a cikin littafinsa ya ambata ya ce al-ummi huwa allazi la yaktub, ummi shine wanda baya karatu baya rubutu, la yaktubu wa la yaqra min kitabin, ba wani littafi da yake karantawa. Wannan shine wato ummi. Ibnu Qutayba shi ma malamin lugha ne, malamin Larabci ne, ya ce kad nasaba kalimatul ummi ila ummatil arab allati lam takun taqra aw taktub. Yace ana jingina wannan kalmar ne zuwa ga Larabawa saboda ba a san su da karatu ba, ba a san su da rubutu ba. Ai la yaktubu huwal ummi, wanda baya rubutu shine ake kira ummi. Wannan shine Imam Ibn Qutayba shi ma abin da duk suka faɗa kenan. Wannan su ne littafan lugha. Sannan kuma mun gani abin da Allah ta'ala din shi ma da kansa ya faɗa a cikin Alƙur'ani kenan, wa ma kunta tatalu min qablihi min kitabin, ai kai baka kasance ba ya Rasulullah kana yin karatu min qablihi kafin zuwan Alƙur'ani na wani littafi, wala takudduhu bi yaminika, kuma baka rubutawa da hannunka. Kaga karara ne Qur'ani yayi bayani. Kuma ga manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi ya ce inna ummatan ummiya, mu al'umma ce ummiya, mara karatu da rubutu. In ma baka gane ba, ya ce la nakatubu, ba ma fa rubutawa, wala na hasibu, kuma ba ma lissafawa. Ka gani, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan muka kawo littafan tafsirai wanda suka fassara cewa al'ummi shine wanda baya iya karatu baya iya rubutu. To yanzu abin da nake so da shi wannan bawan Allah a ya kawo mini littafin Larabci na dictionary a yanzu. Ni yanzu sai in turo wannan wanda na karanta a yanzu, wanda suka ce ma'anar ummi shine wanda baya iya karatu baya iya, shine dan birni kai, dan birni shine al'ummi. Ina so ya kawo mana littafan Larabci insha Allah ta'ala dangane da wannan kalmar ummi din. Sannan tambaya ta biyu da nake so in maka bawan Allah, shin wato karatun nan da rubutu, shin Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ne tun fil azal, ko ya sanar shi ne bayan wani lokaci? Yaushe ne ya sanar da shi karatu da rubutu ɗin nan? Sannan ta wace hanyar ya sanar da shi? Wannan ita ce tambayar da nake masa a yanzu, ya bani ansa.
Lokacin ka kai, mun gode maka Shaika wato Muhammad Amin. Kuna sauraron mu on Kibla FM. Sheikh Abu Muhammad, bismillah.
To alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. Malam Amin, kamar yadda muka yi alkawari da kai, za ka yi min tambaya na baka amsa, ni ma zan maka tambaya ka bani amsa. To alhamdulillah, ka min tambaya cewa ita wannan kalma da take nufin ɗan birni, shin zai tafi har zuwa birnin Abuja, birnin Amurka da sauran birane? Na ce maka a'a, kalma ce wacce take lilgaliba. Mu a Larabci akwai abin da muke ce masa algaliba. Yanzu idan aka ce huwa allazi anzala ilaikal kitab, Allah ta'ala ce shine wanda ya saukar maka littafi. To wannan ya taƙaita daga Alƙur'ani ne kaɗai. Ba za ka tafi ga cewa Bukhari ko Muslim ko wani abin nan ba, shine ake ce masa lilgaliba. Wannan kenan. Wannan duk wanda ya san yaren Larabci ya san haka. Kamar a nahawu, idan ana nahawu aka ce alkitab aka yi shiru, to iya littafin Sibawaihi ake nufi, shine alkitab. Kaga a bigiran nahawu to an san alkitab littafin Sibawaihi ne kadai. Haka in aka ce alkitab a fikihu aka yi shiru, to Kitabul Um na Shafi'i shi ake nufi. Don haka kaga baka ma gano bigiran da ake magana ba. Allah ta'ala yana magana akan cewa huwallazi ba'asa fil ummiyina. Ummiyina yan birni, yan birnin ina? Yan birnin Makka, saboda duk duniyan nan ita ce uwar birane kamar yadda Allah ta'alan ya faɗa. Yawa, huwa inna wa kazalika anzalna alaykal kitaba litunzira ummal qura. To idan aka ce ga babba in ana maganarsa, to shikenan duk saura ba a maganar su. Saboda haka shi wannan shi yake cin gashin kansa. Kamar a gida ne idan aka ce ga baba, ma'ana ana nufin dattijan gidan. Sauran 'ya'yan ko sun haifi 'ya'ya to ba su ne baba ban an ce baban wancan gidan to shi ake. To wannan shine lilgali ba malam. Yawa, wannan baka fahimta ba kenan. Sannan kamar yadda Malam Amin ka ce maka za ka min tambaya, ni ma ga tambaya ta. Kana ji na? Hello?
Ina jin ka.
Yawa, ina so tunda an ce Larabawa ne, in ji Malam Amin, ake jingina musu rashin karatu da rubutu ko? To yanzu na tambaye ka, ka gaya min daga cikin ƙabilun Larabawa wace ƙabila ce wanda bata iya karatu da rubutu, kuma ka kawo min misali, baka kawo min ba. To bari in tsuke abin yadda zaka gane. Ina so a cikin muhajirai, mutanen Makka wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira tare da su sahabbai, ina so ka gaya min mutum biyu kacal wanda ba su iya karatu da rubutu ba.
Wannan ba topic ɗinmu bane, Manzo Allah muke magana a kansa.
Allah gata malam. Topic la ila kake tambaya na Amurka? A'a, da Allah malam, wannan fa su fa yan garin ne, ummiyai ne fa, yan Makka ne fa. Haba gafarta malam, topic ɗinmu ne mana. In baka da ansa ka ce baka da ita kawai.
Ba topic ɗinmu bane.
Wallahi topic ɗinmu ne. Ka tambaye na Amurka?
Ni ba wannan ne ya kawo ni ba, shin manzon Allah ya iya karatu da rubutu kawai shikenan zancen.
A'a. A'a, a'a. Allah gafarta malam. Kai fa kace a yanzu fa a maganan ka kake cewa ummiyai su ne Larabawa saboda ba san su da karatu da rubutu ba. Na san mutanen da suka yi hijira suka ba Annabi zuwa Makka, akallan zuwa Madina, akallanta mu ce mutum 100. Na ce a ciki ka kamun ƙwaya biyu rak wanda ba su iya karatu da rubutu ba.
Bai shafe ni ba wannan, manzon Allah muke magana.
Tunda ka ce A'a.
Ka tambaye ni akan Annabi kawai, shi ya haɗa mu a nan gurin, ya iya karatu da rubutu, wannan shine zancen mu.
La ilaha illallah. Ban gane tambaye ka akan Annabi ba. Ni ka tambaye ni akan Amurka da Abuja? Ka fa tambaye akan Amurka da Abuja malam, ba jayayya muke ba, da Allah neman gaskiya muke. Wato yanzu kana so ka gaya min cewa duk jaziratul Arab Annabi ne kaɗai bai iya karatu da rubutu ba?
A'a, ni kalmar ummi na tambaye ka.
To ga tambaya. Duk jaziratul Arab Annabi ne kaɗai bai iya karatu da rubutu ba a wurinka? Malamin.
A'a, wannan duk manzo Allah bai iya karatu da rubutu ba, shine abin da na faɗa, shine abin da kuma muke kai a yanzu.
Nace duk jaziratul Arab.
Tambaye ni akan sa kawai.
Eh, to yanzu ina tambayar ka akan
A'a, wannan tambayar bata shafe ni ba ai, bata shafe ni ba. A'a, bata shafe ni ba.
Tsaya ka ji mana. Allah gafarta malam. Nace duk jaziratul Arab Annabi ne kaɗai bai iya karatu da rubutu ba?
A'a, sai dai ka tambaye ni akan Muhammadu, amma ba jaziratul Arab ba. Sallallahu alaihi wasallam.
Ni fa akan Annabi Muhammadu nake tambayan ka. Tunda ka ce
To shi manzo Allah bai iya karatu bai iya rubutu ba.
Kana ji na?
Bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Da nassin Qur'ani da hadisi da littafan lugha.
Na ne kai shiru to. To kai shiru mana. Yanzu kenan malam ka nuna mana wancan ta'arifan naka ba su da tushe. Na cewa mutum wanda ya girma a gurin uwa ko ya jibinci uwa bai iya karatu da rubutu ba. To Annabi shi bai ma girma da mahaifiyar ba, ya girma ne da zakakuran Larabawa. Ya girma da zakakuran Larabawa ne. Kuma wanda su sun iya karatu da rubutun.
To malam, na ga kai ka kasa an samu ko? To ni bari in ansa maka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya iya karatu da rubutu, sannan kuma iya karatu da rubutunsa mu'ujiza ce, ba rashin iya karatu da rubutunsa ba. Yawa, iya karatu da mu'ujiza ce iya karatu da rubutunsa, ba rashin iya karatu da rubutunsa ba malam. Yawa, wannan kenan. Abinda ya zo shi a cikin Qurtubi a ƙarƙashin ita waccan ayar ta wala taqutuhu bi yaminik idan lartabal mubtilun, ya kawo a cike yake magana akan hadisan nan da muka yi magana da kairan nan. Akan wannan hadisan ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake kaular raji shine ya iya karatu da rubutu. Sai ya ɗauko misalin sulhu Hudaybiya, ya ce duk hadisan da Bukhari ya kawo guda bakwai ɗin nan, babu wani hadisi ƙwaya ɗaya da ya ce annabi ba shi ya rubutu ba. Muslim ne shi ma kuma tafarra da bihi, shi kaɗai ya kawo cewa wai bai iya karatu da rubutu ba. Sai ya ce, sai in ji shi mai Ƙurɗubi, sai yake cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka, ya ce ga Imamu Ali, ya ce wato ruwayar cikin Muslim kenan, lokacin da ya ce masa nuna min in shafi, da yana nuna masa gurin, wanda nuna guri kamar ana gaggawa ne kawai, an zo guri shikenan, nuna gurin kawai direct, wanda malam ko malami ne ana darasu mun alaran ma daga kai ya dawo zai iya cewa nan ina ne, ko kuma lecturer zai cewa nuna min kawai gurin da kake buƙata ayi kaza, ba yana nuna bai iya ba ne. Me misdaƙin wannan? Manzo in ji shi Qurtubi yake cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fama ha ha biyadihi, sai ce waƙa taba makanaha, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta a gurbin Ibn Abdullah. Sai ce wa qad rawahu al-Bukhari bi azhar min hadha, abin da yafi haka bayyana. Faqala fa akazal Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alkitaba fa kataba, magana da muka yi ta yi nan. To dama na ce za mu yi magana akan wannan. To yanzu ga tambaya ta, Malam Amin, kana ji na?
Ina jin.
Hello?
Ina jin ka, ina jin ka.
Ka ce duk abin da ya zo a cikin Bukhari sahihi ne. Har yanzu kana kan wannan ko ka sauka?
A wannan ba topic ɗinmu ba ne.
A'a, la ilaha illallah. Topic ɗinmu ne mana, tunda Bukhari ya kawo annabi ya yi rubutu. Kakakab Bukhari babu gurin da ya ce Imam Ali ne ya rubutu. Kakakab Bukhari babu. Kuma shi kansa Muslim ɗin tafarra da bihi ne. Shi kaɗai ya kawo wannan ruwayan. Ka san ku ba za a ɗauki, ba za a yadda ruwaya bakwai ta Bukhari a ɗauki ruwayar Muslim shi kaɗai ba ko? To bari in kawo maka yadda ya haɗa. Sai suka ce wa qala jama'atun yajuzu hadha adh-dhahir alayhi annahu kataba bi yadihi minkum. Daga cikin malaman da suka yi akwai Samnani, akwai Abu Zarri, akwai kuma Albaji. Sai ke cewa kuma la mu'arada, ba mu'arada da maganan cewa wa ma kunta tatalu min qablihi min kitabin wala taqudu bi yaminik. Sai yake cewa ai ma bal su ra'auhu ziyadatun fi mu'jizatihi, ai ma ƙari ne akan abin ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mu'jizansa, kuma ala sidiq wastizharan ala sidiqihi, tare da ƙara bayyana gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sihhati risalatihi, tare da ingancin risalarsa, wa zalika annahu kataba min ghairi ta'allumin likitabatin, ba tare da ya je gurin wani ya durƙusa ya koya ba, wala ta'adil lil asbab, ba tare da ya bi bibiyan hanyoyi irin yadda misali ni sai na je na zauna aji, wannan shi ya batar da su. Sai tunda me shi fa allamani rabbi ni fa kulla shay, Allah ne ya kusantar da shi komai. Yace sai suka ce wa inna ma ajarallahu ta'ala ala yadihi wa qalamihi harakatin kanat anha khututan mafahumaha Ibn Abdullah, hada ma qada Ibn Abdullah, da sauran har zuwa ƙarshen abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta. Dan na san ka ce in kawo maka maganan cewa meye mu'jizan kaza da sauransu. To gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan rubutun a ina? A Qurtubi. Suka ce fa kana zalika khariqan lil ada, kuma ya saba ma al'adan da wasu suka sani. Kaga shine mu'jiza kenan, amma ba rashin iya karatu da rubutu ba. Rashin iya karatu da rubutu na ƙasa ce. Duk mu'jizozin annabawa zaka ga al'umma suna ɗaukin ina ma a ce za su iya, shine an gajiyar da kai. Amma rashin iya karatu da rubutu ai ba gajiyarwa ba ne wannan, ai na ƙasa ce.
Lokacin kakai, mun gode maka Sheikh Abu Muhammad. Bismillah, Sheikh Muhammad Amin on Qibla FM.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah, bawan Allah, na ce ka turo mana wani malamin larabci da ya fassara ummi ma'anarsa ɗan birni a yanzu yanzun nan. Tura masa ya sa a screenshot mu gani. Tura masa.
Ai tun da na yi maka tambayoyi baka ansa ba, ba tambaya ta ƙwaya ɗaya da ka iya ansawa. Kaga yanzu kuma yanzu ni ma to maganar malamin larabci bai ta muke, magana annabi muke yi. Kuma Allah ta'ala ya gaya mana cewa wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah.
Gaskiya Wato ina ganin kamar baka fahimtar abubuwan.
Farudduhu ila Allah.
Kar mu dinga jayayya, dan Allah. Kaga ɗaya bayan ɗaya, mu yi haƙuri, mu girmama kanmu.
Haba Malam Aminu.
Mun yarjejeniya akan cewa tambaya ɗin na tambaye ka kawai ka ban ansa, kai ma ka tambaye baka ansa, ba na shiga zancen ka sosai.
Ina zuwa mana. zuwa dan Allah. To da na tambaye ka ka ban amsa?
Yi haƙuri.
Ina zuwa, ina zuwa.
Shin Malam Abu
Da na tambaye ka ka bani amsa, ba ni amsa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
In cikin ku da yana magana, shi ɗaya ya ce yana ma wani tambaya, to ka kira shi ya yi magana cikin mintuna ga kenan. In kana so ya saya, sai ka ce kaman to kana so ya saya, sai ka ci gaba da sauran bayaninka, amma baka ka gwada mishi yanda zai amsa.
Eh, dama haka ne, haka ne.
Shine abin da ya kamata gani, abin da ya ga dama shi zai faɗi. In baka so ka ce saya. Bismillah, Sheikh Amin.
Kawai. Na ce maka, Malam Abu Muhammad, ra'ayinka cewa ummi ma'anarta ɗan birni, ina son ka kawo inda malamin larabci a cikin dictionary na larabci ya fassara wannan kalmar kawai yanzu nake so ka tura a cikin mintuna na.
To, alhamdulillahi, kai ka lokacin da na kawo, kai kace in ka maka marja'i na, na kawo maka marja'i na alqur'ani ne. Allah ya gaya mana wa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah, ba farduhu ila muallimul arabiyya ba.
A'a, ba ra'ayinka nake so ba, ka tura masa yanzu yanzu nan mu gani wanda littafin larabci na tambaye ka.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Wanda suka fassara ɗan birnin kawai tura masa yanzu yanzu mu gani, duniya ta gani.
Kana ji na? Sannan Imam Muhammadu Baqir, sannan Imamu Muhammadu Baqir shi ya fassara mana ita ce nisbatin ila
Malam Abu Muhammad, a dakatar da shi. Allah, a dakatar da shi.
To wai ka saya. Bismillah.
Ya dakatar, to zaka gudu kenan.
Eh, yanzu kake da mintunan ka yi magana, Sheikh Muhammad Amin.
Muna so ka tura mana ma'anar ummi ɗan birni kawai a yanzu mu gani a littafin larabci wanda suka fassara ummi ɗaya kenan. Kawai a yanzu ka tura. Ba wai kai ka fassara mun ba, a'a, wanda suka fassara hakan, wanda suka fassara cikin littafin loga, domin littafin loga ba na 'yan shi'a ba ne, ba na 'yan ahlus sunna ba ne, larabci kawai suke fassarawa. Kalmar ummi ma'anarta ɗan birni, tura mana littafi na dictionary na larabci wanda suka fassara ma'anarta ɗan birni, ka tura masa yanzu yanzu.
Na ce alqur'ani fa littafin yan waye? Alqur'ani ne ya gaya mana ma'anarsa ɗan
To ko Qur'anin ne, tura masa a yanzu kawai. Gashi nan inda aka rubuta, inda Allah ya ce ma'anar ummi ɗan birni, maza maza tura masa.
Guri na alqur'ani.
Tura masa mu gani. Maza maza tura masa, tura masa a rubuce, muna sauraro.
Yana samun matsalar network.
Hello?
Na'am, muna jin Sheikh Abu Muhammad.
Yawa, ya gama ne?
A wai akwai shi, ka turo.
A ka turo, ka turo.
Mintunan ka fana wucewa fa.
Kawai.
Ni da na bashi alqur'ani.
Ba matsala, ai wannan abin yana da muhimmanci saboda mu tabbatar shin wannan ɗan birni take nufi.
Allah ya gaya mana fa in tanaza'tum
Right.
Turo mana littafi inda aka fassara kalmar ɗan birni ne.
Na kai shi zuwa ga Allah madaukakin sarki.
Malam Fat, wannan shine tambayar da na yi masa guda ɗaya, har yanzu ina neman ansar ta.
Hello?
Ba na so na huce ta.
Ban gane wannan ni.
Muna so mu ga hujja.
Tambaya huɗu na maka baka ansa ko ɗaya ba.
Waye ya fassara wannan ummi ɗin ma'anarsa ɗan birni kawai?
Tambaya
Turo mana da Allah.
Huɗu ba. Yanzu tsaya mana, a cikin ta'arifin da ka kawo guda huɗu akwai ɗan Makka a ciki ko babu?
Ai ni ba ma tarifi na fara, ishtiqaqi na faɗa, ishtiqaqi daban, ma'ana daban.
Muna jiran ka ne.
Ishtiqaqi daban, ma'ana daban, ka je ka kar mu wahala kawai.
A, ai tun da Ai ya kamata.
Ni ma'anar ummi mara karatu mara rubutu, babu saɓani.
Ni.
Duk malaman luga ma'anarsa kenan.
Kai fa na tambaye ka.
Babu saɓani.
Ba magana.
Ka kai ka turo mana inda aka ce ɗan birnin kawai. Ni in lokaci na zai ƙare a wannan lokacin ba matsala, mu tabbatar da wannan ɗin tukun. Ummi ma'anarta ɗan birni, turo wajen.
Sheikh Abu Muhammad ya samu Ya samu wayan shi na bashi matsala.
Tura masa.
Hello.
Na'am, Sheikh Abu Muhammad, wai kana da shi ko baka da shi, mu ci gaba.
Hello? Shi me yasa bai ansa mun tambayoyi na ba? Ka tambaye mun shi me yasa bai ansa mun tambayoyi na ba da Neymar. Ni ina da
Okay, ba za ka ba da wannan ansar ba kenan saboda Muhammad. Na ce maka ni ga abin da tambayar na yi maka, dan Allah kar mu huce. In dai dan birni ne a ummi, turo mana wajen kawai a gani.
Gano nan Kai ka fara maganar ma dan, kai ka fara maganar dan Makka ne, Allah kuma ya
Sheikh Abu Muhammad, it's unfortunate.
Ya kuma tafiya.
Wasu ke kiran shi ko menene dalili ban sani ba, ya kamata ku san yana shiri. Su bari.
Allah ka tambaye shi Fu'adu zai iya tura ko ba zai tura ba mu ci gaba.
Ni na fifita Alƙur'ani ne bisa komai.
Sheikh Abu Muhammad.
Ma'anar ummi ma'anar ta dan birnin nan zaka tura ne ko ba zaka tura ba mu ci gaba kawai.
Ina jin ka.
Shikenan zancen.
Sheikh Abu Muhammad.
Ka tura masa
Baka yarda da Alƙur'anin ba ne?
Maka.
ma'anar a littafin Larabci.
Alƙur'ani ne ya faɗa ko kana musun Alƙur'anin ma? Kana musun Alƙur'anin?
A to tura ayar Qur'anin, tura inda Allah ya ce ummi dan birni ne, shi muke zance. Tura masa yanzu kowa ya gani ne kawai, shine da Allah.
Ayar Qur'ani ba sai na turo ta ba, karanta ta zan yi.
Tura masa.
Wa kazalika anzalna ilaykal kitaba, wa kazalika anzalna ilaykal kitaba wa kazalika anzalna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira Ummal qura wa man hawlaha wa tunzira yawmal jam'i
Mishi minti 4.
Wannan shine ma'anar ummi dan birni.
la rayba fihi fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir.
Shine To ko da wannan ayar ko da wannan ayar wa ya fassara ya ce ummi ma'anar ta dan birni, maza ka tura mana.
Kwarai kuwa,
Turo mana magana.
Dukkan mufassiri ya ce ummul qura. To me ma'anar ummul qura, ga yamin?
A'a, ni ba magana ummul qura nake ma zance ba.
Duk ba wani mufassirin da bai ce ummul qura Makka bace.
Ummi ma'anar ta dan birni ne. In ka ce eh, tura mana yanzu mu gani kawai, tura mana muga.
Eh mana. Ummul qura ita ce Makka. Yawa, ummul qura ita ce Makka.
Ummi nake ma zance, ummi ma'anarsa shin dan birni take nufi?
Shine ai. Shine.
In dan birni take nufi, turo wurin inda aka rubuta.
Yawwa, ƙwarai kuwa. Kwarai.
To tura masa, tura masa mu gani.
Okay, to.
Tura masa.
Okay, to.
Yanzu wannan strategy ga da Sheikh Muhammad Amin yake yi zuwa ya sa ya yi magana less, amma saura minti kusan 2 mu kuma wurin Sheikh Abu Muhammad.
Ba matsala insha Allah, don mu tabbatar da abin da ake faɗa ɗin. Ummi ɗin nan ma'anarta in ɗan birni take nufi, to ya tura mana gurin suwa suka fassara.
Ba matsala, ba matsala, ga gurin, ga gurin.
Tura masa.
Ba matsala, ga gurin.
Okay. Ba shi da Allah ya sa a screenshot magana. Ba shi, ba shi.
Wuta fa, wuta.
Kar mai nisa ne a yi kawai, bata lokaci.
Ba matsala, ba matsala, ka jira.
Akwai wuta, akwai wuta. Wuri ya yi zafi, wuri ya yi zafi. Sheikh Abu Muhammad, a sauran minti 2 mu zo da abin magana wuri.
To ai, ina so in turo ma kuma sai na fita sai ya zama. Ina ta wannan nan zan turo ma.
Turo shi, turo shi.
Okay. To sai na katse fa kenan da ya turo ko?
To, ka sai ka turo. Na'am. A wai zai turo abin nan. Wai zai turo.
Sai.
Kuma an ya turo ba mu da mintuna da yawa, muna ce muna da kaman 15 minutes to go. For wannan round two.
Sai insha
Sheikh Abu Muhammad da kuma Sheikh Muhammad Amin suke tare da mu. Wuri ya zafi fau. Wannan ka zo Qibla FM ba a zuwa gaya.
A ƙwarai da gaske. Ba ma son kawai gayan da eh.
ba shigowa Eh, sam sam sam. Yasa yanzu Sheikh Abu Muhammad wai zai turo, gashi muna jiran shi ya turo. Muna jiran shi ya turo, sannan kuma in ya dawo za su yi magana.
A ba shi abin magana.
5 5 minutes ne domin lokacin mu, bayan wannan mun wrap up, amma mun duba abin da zai kawo. In muka dawo round number 3 an doke shi daga wurin a ci gaba, amma har wa yau muna jira, ba mu gan alama abin ya shigo ba, ba aiko ba, shi yasa muna jiran shi. Muna jiran shi, Sheikh Abu Muhammad ya zo da wannan abin. Ya zo da shi, ya so ya zo ya kare kanshi, domin bai zo da shi ya za kare kanshi ba gaskiya bai iya ce ma'anan shi nan ke na shi an ce ina waye wannan fasara ina fasaran ya fito?
Waye fassara haka a littafai? Waye fassara? Eh, yau shi.
Wuta.
Dole muna buƙata.
Akwai wuta, akwai wuta, kaji wai wuta ko? Akwai wuta. Ko dai ba wutan, akwai. Wurin Eh, akwai ta, akwai ta.
Akwai ta.
Ya kamata ya kawo muna abin. Sheikh Abu Muhammad za mu zo da shi mu ci gaba. Ban samani abin na yana nan ready ba. Inda yana nan ready ne da ya shigo da shi, domin ka forward wani screenshot ɗaya haka nan within seconds ka yi. To yanda abin yake lokacin nan, ban samani yana nan ba, shi sa bari mu kira shi mu proceed, domin ba kan wannan shiri za doki ta mu nema ba. A salamu Sheikh Abu Muhammad, a ba za mu jira ba fa, ba za mu jira ba.
Dan jira ni.
Nan zuwa minti 15 za mu sallama da mutan duniya. Waya jira, bi ma'ana abin ba shi nan kenan, yanzu ake nema. To kaga in ba shi nan gaskiya.
In babu kawai mu ci gaba da Allah. Eh, so the time.
Ya ci gaba so the time. Amma yanzu za shi ya nemo a jira. Bi ma'ana abin ba shi nan yake neman, yana neman inda abin yake. Ka gane ko?
Okay.
To wannan kuma ba yin shi cikin debate.
Ba matsala. Shi muke so.
A cikin debate ba hold wai za
Ba a yin haka ai komai mu yanzu gashi a ƙasa muna tare da su.
Ba yin haka nan. Inda abin da kake da shi wani lokaci shi kaje, wanda baka da shi Gabanka sai wata rana.
Kawai ka bijirar da shi. Kar ka kawo shi ma.
Eh, sai wata rana. Shine kawai. Sai sa yanzu Yanzu Sheikh Muhammad Amin zaka mishi sai wata rana kenan.
Tabbas.
Shi zaka mishi.
A za mu yi masa sai wata rana, lalle lalle kuwa. Dan mu in wannan abin bai kafu ba, to ba za mu ci gaba ba, dan wannan abin zai zama surutu kawai. Sai ya tabbata ma tukun.
To ya turo wani abin da ya turo na farko, bari mu Za mu tura ma Sheikh Amin, ka duba ta ɓangaren ka, mun tura maka.
Pasko mini shi in gani.
Sa'annan kuma a yi ƙoƙari technicians mu gan kan screens nan. Za mu yi ƙoƙari kuma abin kuma ya bayyana kan screens, ya so mutan duniya su gan abin da Sheikh Abu Muhammad ya turo.
Gashi nan abin da ya turo.
Eh, ka
Sai yake cewa
bari mu dibiya ma duniya tukuna. Ya so in aka gwada ma duniya sai ya ɗauki minti biyar biyarin nan a yi magana kansu. Daga nan kaga mun aje wannan episode a kogo round number 2, mu dawo kuma another time. Shi yasa muna ƙoƙari mu zo mu gwada ma mutane wannan screenshot, ya so su masu gani su shaida. Za mu dibiya wannan screenshot nan kan huskan cikin ku ɗaya. Za huskan wa za mu dibiya? Huskan wa za mu dibiya?
A yanzu gashi nan ni ina ganin shi a zahiri, yanzu gashi nan komai na gani yanzu.
Eh, masha Allah.
Yana kai ne?
Ya, yana gani, yana gani yanzu nan muna jira ya so in ya rejoin duniya kuma su gan wannan screenshot nan. Daga nan a ci gaba insha Allah. Sheikh Abu Muhammad, bear with us.
Ka turo.
Bear with us, ya so abin ya bayyana. Ya turo kuma mun tura ma Sheikh Muhammad Amin, wai shi kuma ya gani.
To muna so ya karanta mana mu ji.
Wai 1 minute. To gashi nan dai jama'a, na wurin wani ɗaya ya block abin nan the wrong way. Shi yasa turo mana shi the right way yanda zai appear yanda ya kamata. To ba laifi a gwada shi wurin nan tun da shi zai bayani. Shi zai bayani.
Yana kan ita ko.
Gashi nan yana nan, yana nan. Salamu alaikum. Malam Abu Muhammad.
To ya fassara.
Buka fassara. An nuna ma duniya abin nan.
Karanta mu ji.
Kuka karanta. Malam Abu Muhammad. A'a. Mun nuna ma duniya abin da ka turo, gashi na duniya na kallo. Wai ka karanta, ka fassara.
Karanta.
To alhamdulillah. Na?
Wai ka karanta, kana da minti 5.
Gashi nan na turo.
Minti 5 karanta.
Minti 5 din a nawaye?
Naka, sannan mu koma wurin shi wato Sheikh Muhammad Amin.
A'a, in dai ana wani ba zan karanta ba, ina da abin faɗa.
A'a.
Yawwa, gashi nan duniya ta kalla.
Ka
Shi in an zo na sayi magana ya tsokaci. Ina?
Ka kama baka karantawa.
To ai ba zai yi a cikin mintuna na ba, ya zama aiki nake masa kenan, Mr. Fuad.
Ni na baka kyautar
To barin karanta din.
Minti 2 ba cikin naka ba.
To barin karanta.
Na'am.
To gashi nan daga kan maganan ayan da muke yi yake cewa wa huwa alladhi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. An tambaye shi ne wai shin annabi yana karatu da rubutu ko baya yi? Sai yake cewa yana yi, ga faɗin Allah ta'ala wannan ayan da na karanto. Sai yake cewa fa kaifa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa laysa yuhsinu an yaqra'a aw yaktub. Ta yaya ma za ya ce annabi bai iya karatu da rubutu ba kuma yana sanar da littafi? Sai ya ce kala, sai mai tambayan yake cewa qultu falima summiyan nabiyul ummi, dan me to aka kira shi da nabiyul ummi? Ga kan gabar kenan yanda na sa aro ɗin nan. Kala li annahu nasbun ila Makka, saboda nisba ne zuwa ga Makka. Menene hujja? Sai gashi nan aya a ƙasa, sai ya ce wa zalika qauluhu azza wa jalla litunzira ummal qura wa man haulaha. Sai aka ce fa ummul qura Makkatu, babban birni, shugaban biranen duniya shine Makka. Kaga kenan faƙila ummiyul lizalika, sai aka kira shi ummi saboda shi dan ummul qurani. Na karanta.
Tayyib. To a yanzu abin da muke tambaya, shin ina ne aka fassara cewa ummi ma'anar
yanzu mintuna na ne jimana. Fasun miya lizalika, dan ma haka aka kira shi.
Yanzu mintunan shi ne,
aka kira shi da ummi saboda dan birnin, saboda dan ummul qurani, dan uwar birane ne. A barni ina da abin faɗa, Mr. Fuad.
5 minutes, go ahead.
Yawwa ne to. A masha Allah, a wancan karon Malam Amin ya yi magana cewa wai annabi baya karatu. Kuma ya ce a gaya masa ina ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin karatu. To, rubutu dai gashi nan mun ka masa a cikin littafinsa mafi tsarki a gurinsa bayan Alkurani, shine me? Shine Al-Bukhari. Kuma na kawo masa magana ta malamai daga gare shi wanda suka tabbatar da cewa yana yi, kuma ma shine cikar mu'ujiza, ba a ce kawai bai iya karatu da rubutu ba. To, ga kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, idan aka juya wannan shafin a wannan littafin, shafi na 190 kenan cikin Ilalul Shara'i, ga yanda Sayyidina Abbas alaihi salam ya aiko wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Bari in karanta yanda yake cewa annahu kana yaqra, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karatu. Falamma tawajjaha Abu Sufyan ila Uhudin, lokacin da Abu Sufyan ya fuskanci zuwa Uhudu, katabal Abbas ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abbas ya aika takarda zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faja'ahu kitab, lokacin da letan ta zo masa, wa huwa fi ba'di hitani Makka, Madina kai, yana cikin wato wani kewaye na Madina. Faqara'ahu, shine kan kalma faqara'ahu, sai annabi ya karanta, walam yukhbir ashabahu, bai ba mala shugaban sahabbansa labari ba. Wa amarakum an yadkhulul Madina, sai ce musu tukunna a shiga Madina, a shiga Madina, a shiga Madina tukunna. Falamma dakalul Madina akhbarakum, lokacin da suka shiga Madina sai ya gaya musu. Wannan guri ɗaya kenan. To ga guri na biyu a cikin littafin Ashifa, wato wannan sanannen littafi ne, Kitabu Shifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, a shafi na 222, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kansa ya faɗa, daga Abil Hamra qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam lamma usriya bi ila samai iza alal arshi makatubun, yace lokacin da aka yi Isra'i da ni zuwa al'arshi, yace sai na gani akan, sai na, lokacin da aka yi Isra'i da ni zuwa sama, yace sai na gani akan al'arshi a rubuce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ayyatuhu bi Ali. Kaga na kawo masa guri biyu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zama yana karatu, shi kuma guri ɗaya ne ma. Sannan a cikin mintuna na zan yi amfani da wannan damar. A Malam Aminu ya yi wata magana ɗazu, wai kamar maganan taƙiyya. Ita taƙiyya yadda take shine mutum a lugha kariya, amma a istilahi yan Shi'a mutum ya karyata kansa. Malam Aminu ya turo min nima yanzu wurin da a littafinmu na Shi'a aka ce shine taƙiyya shine ka karyata kanka. Mu taƙiyya a gurinmu shine Ka ɓoye kyakkyawa dan ka kuɓuta, ka ɓoye kyakkyawa a cikin zuciyarka. Wannan mu shine taƙiyya a gurinmu, saboda tsoron kar wani ya cutar da kai sai ka bayyana mummuna.
Ko bai ba kuna
Shi akasi ne na munafurci. Munafurci ɓoye mummuna ake yi sai a bayyana kyakkyawa. Shi kuma taƙiyya ɓoye kyakkyawa ake yi, kamar yadda Allah Ta'ala ya faɗa, illa an tattaqu minhum tuqa. Haka Allah Ta'ala ya faɗa. Saboda haka kariya ce. Amma ina so Malam Aminu ya turo mana littafi da ya gani wannan maganar da yake ƙoƙarin faɗa, muna buƙata ya turo mana ita.
Saura maka minti 2.
Baya da wannan, saura
minti 2.
Saura minti 2?
Biyu.
Ok. To saura minti 2, ina da tambaya wa Malam Amin. Yana ji na?
Jinka.
Hello? Na'am?
Yana jinka, yi magana.
Yawwa. To, Malam Aminu, tambaya ta anan ita ce, shin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, a Imamu Ali da kake ta maganan yana rubutu, yana rubutu, yana jikin sakatarorin manzon Allah, ka gaya min waye malaminsa bayan annabi? Waye ya koyar da shi karatu da rubutu bayan annabi? Shi dai Imamu Ali ba wanda ba shi da malami banda manzon Allah. To gaya min shi wa koyar da shi karatu da rubutu. Ina jira a cikin minti 2 ya ansa.
Shi Aliyu ne shi ya tara ma nan ko maganar magana muke? Ba magana Aliyu muke yi ba.
Ka ga matsalan ka kenan fa. Imam Ali yana karatu da rubutu, nace gaya min malamin sa.
Ba ni ba magana Aliyu ne.
Nuna maka annabi ne ya koya masa.
Annabi shin mai karatu ne da rubutu shi ya
Eh, shine faɗin Allah wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma din. Shine wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. To ya koyar da Imamu Ali iya rubutu da karatun. Shine nace gaya min wani malami kuma inda wani wanda ya koyar da shi, tunda ka da Imamu Ali yana karatu yana rubutu, to gaya min wa ya koya masa in banda annabi. Saboda wannan ne zai tabbatar maka da cewa kai da kanka yanzu ka gane cewa annabi ya karatu da rubutu har yana koyar da wani, kamar yadda Allah ya faɗa wa yu'allimuhumul kitaba din, kamar yadda kuma annabi Ibrahim ya roka, ya talu alaihim ayatihi, zai karanta ayoyi haka, wa yu'allimuhumul kitaba kuma ya koyar da su littafi.
Lokacin ka kai mintunan kaka ya fani da su. Kuna sauraron Mon Cable FM, suna na Fuad Umar, debate mukabala tsakanin bayan Allah guda biyu, Sheikh Muhammad Amin wanda ke base daga Pakistan da kuma Sheikh Abu Muhammad yana base out of Nigeria. Suke tare da mu. Sheikh Muhammad Amin, bismillah, go ahead.
A minti nawa ne da mu yanzu, Malam
5 minutes, 5 minutes.
Babe, dala ga tambaya ta yanzu, zai fassara min hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da ya zo cewa Annabi ya ce inna ummatun ummiya la naktubu wa la nahsib. Ya fassara min wannan da Allah in ya san.
To Malam Aminu, yanzu kai nake bi ba su suka na tambayi baka amsa mun ba. Ya kamata ne yanzu ka fara amsa mun wannan tambayar da na maka. Sai in ansa maka, haka ake yi. Sannan ka turo ɗayan biyu na ɗayan biyu, ko ka turo min shafin da aka ce taƙiyya sunanta shine mutum ya ƙaryata kansa, ko kuma ka gaya min malamin Imamu Ali bayan annabi, sannan sai in ansa ma tambaya. In ba haka ba zan ansa maka tambaya ba saboda
No, a batun taƙiyyan ne fita ciki wannan, ba shi cikin topic nan. Batun sauran nan is alright, amma taƙiyyan nan it's out. A takiya is out.
Me yasa baka dakatar da shi ba?
Takiya shi bai ba tambaya yi maka kai shi ba. In ka ce yanzu a zuwa maka bayanin takiya.
Shi ya faɗa.
Yayi Ya yi amfani da kalimar nan, amma bai zo ya
Shi ya faɗa. Me yasa yayi? Me yasa yayi? Ai ya ce ba kansa muke tattaunawa. Me yasa yayi? To shikenan, maganan taqiyan ma yi ta gaba. Ya gaya mun malamin Imamu Ali. Ya gaya mun malamin Imamu Ali bayan annabi. Shikenan, sai mu wuce.
To mu wuce wannan. Ga hadisi ina karanta maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ummatun ummiyatun la naktubu wa la nahsib. Me ma'anarsa?
Ayya, wannan ai mun wuce wannan gurin. Kai ka kawo, kai zaka fassara. Ni ma da na kawo maka har na hasko maka, kai ni na karanta, ni na fassara. Kai zaka karanta ka fassara.
Tayyib, tayyib. To manzo Allah ya ce
duk abin da ka zaɓa.
Ummiya, mu marar karatu, marar rubutu. Ba ma rubuta.
Gyara sayuwanka kamar so kusa ka karanta, Sheikh Amin. Karanta da kyau, wurin ke fito yadda ya kamata. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna ummatun ummiyatun, mu al'umma ce wacce take ummiya, marar karatu, marar rubutu.
La nakatubu, ba tawa, wala nahsibu, ba ma lissafi wata ko kwana 29 ko 30. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim. Shin malam ya yarda da wannan hadisin?
Lallai malamai sun yi magana a kansa a cikin Qurtubi a ƙarƙashin ita wannan ayan. Bari in gaya maka abin da suka faɗa. Ka ji ko?
Ga tambaya, ka yarda da shi ko baka yarda?
Ba ni zan gaya maka da kaina ba. A na gaya ma da kaina ai musu zami. A dan Allah ka bari.
Ai tukunna, shin me
Kai ba ansa ka tambaye ni. Ansa fa ka tambaye ni. Ban yarda da hadisin ba saboda ya zo wanda yake ausaqu minhu ya zo da kilafinsa.
Ok, wato to yanzu kawo mana inda yake da rauni. Shin yana da rauni ne ta fuskar isnadi ko ra'ayinka ne kawai kaga ba ke kamata ka ɗauke shi ba?
Ai ilimin hadisi ba iya isnadi ba ne, har matani, har matani ake dubawa. Har matani, ko banda matani.
Ok, ina zuwa.
Hadisin da ya fi shi ƙarfi daga littafin da ya fi shi ƙarfi ya ƙaryata tun daga shi annabi ya yi rubutu daga hadisin Bukhari.
Ina zuwa.
Annabi ya yi rubutu, saboda haka kaga hadisin tunda annabi ya yi rubutu ya nuna ƙarya aka yi wa annabi.
Da shi zan masa tambaya ni a nitse.
Sana maka minti 2.
Eh.
Wannan hadisin unna ummatun ummiya, mu al'umma ne marar karatu da rubutu, la nakatubu, ba ma rubutawa, wala nasibu, ba ma lissafa. Na a cikin Sahih Muslim, ka yarda ko baka yarda da shi ba?
Yana cikin hadisin Muslim. Shi yasa na ce maka barin kama abinda malamanka suka faɗa a kansa hadisin.
Ka fara ban wannan ansar, ka yarda da ba?
A to ka bari mana in gaya maka. Ai hadisin hadisi ne wanda ke ya saba da hadisin da ya fi shi ƙarfi. Idan sika ya ruwaito hadisi, ausaqu minhu ya ruwaito kilafinsa, wanne ake ɗauka? Ba na ansa. Hadisi ne shas.
Wani hadisi ne shas?
Hadisi ne shas, saboda haka ba za a yi amfani da hadisi shas ba tunda ga sahihi ya zo.
Ok, ba sahihi ba ne wannan. Me yasa ya zama ba sahihi ba wannan hadisin? Me yasa ya zama ba sahihi ba?
Saboda minhu ya ruwaito kilafinsa. Saboda ausaqu minhu ya ruwaito kilafinsa.
Suwa suka faɗa haka?
Ko Bukhari ba ausaqu min Muslim ba ne?
Wuta.
Ina tambayan ka. Da Bukhari da Muslim waye ausaq?
Ok, Bukhari ya saba wannan ruwayan ne? Ya karyata ta?
Kwarai da gaske.
To kawo inda aka faɗa haka
Kwarai ya saba mata.
Wato kada wato
Gashi nan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karanta, ya karɓa, ya rubuta, ai kaga batun ba ma yi ya tashi.
Ina zuwa wa Allah, a hankali a hankali. Shin Bukhari ya saba wannan ruwayar, ya raunana ta ne? Ya saba wa
Ya kawo hadisin da ya saba masa ne. Kana ji?
Suna cin karo.
Ya kawo hadisin da ya saba masa, hadisin da ya saba masa ya kawo.
Wannan hadisin da ya saba masa.
Hadisin nan shine hadisin nan na 2800 da 699, yanda su kansu malamai suka yi shahadi a cikin Qurtubi, suka ce wa zahir, abin da yake na zahiri shine ma rawahul Bukhari fa akazan nabi sallallahu alaihi wa sallam alkitaba. Shi yasa nace ka tsaya a karanto maka abin da ya zo a cikin abin da malaman ku suka faɗa, kake ta tsorata. Haba bawan Allah, malaman naka ma baka yarda da su ba ne yau. Kai fa kace gaskiya muke nema, ba muna neman winning ba ne. To Ka bari mana faɗa abin da malaman ka suka faɗa.
Ina zuwa bawan Allah.
Na'am. Hello.
Ina zuwa. Can idan aka ce wannan
Ba lokaci ba, saura muku 5 minutes bayan wannan guntu maganan ga, sannan mu wrap up. Sai yasa nan me ake so a fitar, a fito da shi.
Da fitar kawai, malam Fuadu. Ga hadisi annabi ce ba ma karatu, ba ma rubutu.
Abin da yake kawa shine, kana ji?
Na tambayi ya hadisi ne ya ce saboda wasu me
Wuta.
Mr. Fuad.
sun saba ma. Ina so in ga wanda suka saba wa wannan
Mr. Fuad.
Na'am, Sheikh
kawai.
Mr.
Abu Muhammad, ina ji.
Fuad. Ka'ida a hadisi shine, na farko hadisin aiki ya fi hadisin magana ƙarfi. Kuma Malam Aminu yana da saɓani akan haka in ji. To wannan magana ce, wancan kuma aiki ne. Sannan Bukhari ya fi Muslim ƙarfi, sai Bukhari ya ruwaito abin da yake na sunna fi'iliya sabita, kuma malamai suka tafi akan ta, har shi malaman nasa, wanda ya nuna annabi yana rubutu. Dama wurin karatu kan na gama da shi, na ji ban iya cewa komai ba, ya yadda annabi ya yi karatu.
Ya yadda annabi ya karanta.
Annabi ya iya da ka
Baka yadda ba.
Maso kusa da abin magana, Sheikh Muhammad Amin, maso kusa bakin ka.
Me dalilinka na cewa baka yaddan ba? Na kawo maka ai hadisan. In ka na kawo maka.
Yanzu ana ji.
Yeah, yayi.
Na kawo maka hadisai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi karatu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi karatu da ka ko ya ɗau littafi ya karanta?
Ya an ai maganan karatu muke. Ya an aiko masa leta ya karanta lokacin a Hudaybiya, ai a Uhudu, lokacin da Abu Sufyan ya tunkaru. Sayyidina Abbas ya turo masa kuma ya karanta, kuma na karanta maka wannan abin din. Kuma sannan mun da ya je Isra'i.
karanta Hello? Yanzu dai bari mu ci gaba kawai yanzu yawa ga tambaya ta
Za mu zo kan final 5 minutes na ƙarshe. Mun komo mu ka muku round number 3 na wannan debating ga. Wato maganan nan yana da deep, sannan kuma yana buƙatar lokaci. Sheikh Abu Muhammad, malami ta ɓangaren Shi'a, ya ce wai manzan Allah ya yi ya karatu, ya ya kuma rubutu, ko rayuwar shi duka ya yi wannan abin. Sheikh Muhammad Amin, malamin Salaf, ya ce sam wai bai yi ba, kuma wani rashin bai yi ba bai nuna kaman wai wani kaskaci ba ne, yana cikin mu'jiza na manzan Allah, yana cikin abin ban mamaki na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu Sheikh Abu Muhammad, ka doki minti 5 ka yi amfani da 5 minutes ka, sannan mu koma wurin shi for the final 5 minutes. Bismillah, Sheikh Abu Muhammad.
Alhamdulillah, alhamdulillah. A wannan minti 5 ta ƙarshe ta zama kamar concluding ne. Muna magana akan annabi ya iya karatu da rubutu ko bai iya ba. To na farko, alhamdulillahi, Bukhari ya ruwaito hadisai har guda bakwai wanda suke nuna annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rubutu, tun daga hadisi na 1840 da 81 da kuma 1844 da 2698 da 2699 da 2700 da 3184 da kuma 4251. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iya rubutu, kuma ba ma ya iya ba, ya rubuta. Malam Amin ya tambaye ni in ka masa kalman ɗan birnin nan daga ina na samo ta. Na samo ta daga bakin jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Imam Bakir. Aka masa tambaya, Balarabe sirfan ne ya masa tambaya a matsayin shi kuma na jikan Annabi, shi ma Balarabe. Ya gaya masa nisbatun ne ila Makka, kuma ya masa istilali da aya da Allah ce Ummul Qura, uwar birane. Alhamdulillahi, na kawo masa wannan. Malam Amin ya nemi in kawo masa a ina annabi ya taɓa karatu. Na kawo masa gurare biyu saboda babu lokaci. Na kawo masa wasiƙan Sayyidina Abbas wanda ya turo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Abu Sufyan ya tunkaro Uhud. So da sannan kuma na kawo masa hadisin da manzon Allah ya je Isra'i ya gani a rubuce, ya ce maktuban, a rubuce. Saboda haka na kawo masa gurin da ya yi karatu, na kawo masa gurin da ya yi rubutu. Sannan Malam Amin a cikin ta'arifansa guda huɗu ya kawo mana cewa akwai ummi saboda nisba ga ɗan ciki, wanda muka yi ibdalin wannan cewa annabi ya wuce wannan, saboda kowa ma in ya fito daga cikin ciki to fa ya tashi daga ummi, balle annabi wanda kuma Allah ne ya sanar da shi, wuce fa allamani kulla shay'in. Kuma Malam Aminu bai yi musun wannan ba. Sannan alhamdulillahi, manzon Allah ya Malam Aminu ya kawo tarifin girma a gurin mace, manzon Allah bai girma a gurin mata ba. Wannan kenan. Iya abin da muka sani wanda ya tabbata shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kira shi da ummi saboda shi dan birnin Makka ne, ma'ana dan birni kenan, birnin da ya fi kowane birni a duniya in ji Allah. Sannan na tambayi Malam Amin ya gaya mun daga cikin kabilun Larabawa kabila ɗaya da bata iya karatu da rubutu. Ya ce saboda Larabawa ba su iya ba ne, bai iya kawo mun ba. Na tambayi Malam Amin ya gaya mun to daga cikin muhajirai wanda da suka tafi Makka, ai suka tafi Madina, har Larabawa suna kira, Yahudawa suna kiransu da ummiyai, laisa alaina fi ummiyina sabilin. To ya kawo mun sahabi ƙwaya ɗaya ma, ƙwaya ɗaya in ya zo dan Allah ya kawo mun ƙwaya ɗaya wanda bai iya karatu da rubutu ba, bai iya kawowa ba. Kaga wannan yana nuna an tsani, wato kawai so ake a ruguje manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk cikin Larabawa ba a kawo kowane ummi da sunan bai iya karatu da rubutu ba sai annabi. Na nemi malam ya kawo min kalmar yadda ake isti'malin ta kafin zuwan annabi dan mu gane cewa Larabawa suna amfani da ita. Malam bai iya kawo min wannan ba. Sannan na tambayi malam, annabi shine Allah ta'ala ce wayu allimuhumul kitaba, Shi yake koyar da littafi.
Na bai koyar da littafi, gyara sayuwanka Sheikh Abu Muhammad, ka karkare maganarka. Na'am.
Yawa. To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam
A waɗanda suke kiran su daina don Allah Lokaci.
sannan sahabbansa gaba ɗaya.
Na'am.
Da Ansarawa cikin Larabawa wannan ya kawo mu mutum ɗaya wanda bai iya karatu da rubutu ba. Ɗaliban manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, kuma shi ya koyar da su. Sannan malam ya kawo wani hadisi a ƙarshe, hadisin da yake ce yau sai maganin wala taqutuhu bi yaminik wa ma kunta tatlu min qablihi, kaga an kawo kaidi malam a gurin malaman Larabci an kawo kaidi kafin sa baya zuwa karanta ba zuwa rubuta, domin Allah nuna musu tsantsar ƙwarewarsa. Sannan ga malamansa da shi Malam Aminu din a cikin Qurtubi wanda suka kawo cewa manzon Allah shi rubutunsa Allah ne sanar da shi, kuma khariqul al'ada, kuma yana gudana a hannunsa da kudurar Allah, ba iri na irin ka ne da sai mun je mun shiga aji ba.
Mun gode maka Sheikh Muhammad Amin, ka kuma ka doki abin magana ka yi magana ya so mu kulle wannan debate. Bismillah.
Alhamdulillah, Allah ya ba mu sa'a. Wato a cikin har yanzu ba mu ɗauki wata nukuta muhimmiya ba. Gaskiya wannan abin in za a ci gaba ina jin sai ya kai mu har kaset har 10. Dan ni har yanzu ba mu ce komai ba. Na farko ummi mai karatu mara karatu mara rubutu, ma'anarsa a lugha littafan larabci na dictionary suwa suka fassara shi ba mai karatu ba ba mai rubutu ba. Wanda Allah ta'ala ya faɗa ya ce al'ummi shine mara karatu mara rubutu. Haka manzo Allah ya faɗa ya ce ba ma karatu ba ma rubutu, amma shi yana ta yawa yawansa. Yadda Allah mu ci gaba da wannan kafin mu je ko ina, ya fassara min faɗin Allah wa ma kunta tatalu min qabli min kitabin wala taqutu bi yaminik, ya fassara min wannan ita ma me ma'ana?
Oh, a cikin minti 5 ɗin naka?
Eh, a cikin minti 5 ɗin. Eh.
Ya minti 5 Na ƙarshe ke ga bayan wannan za mu sallama kenan, amma wai ka shiga ciki.
To, insha Allah.
Komai na yadda ya fassara min wa ma kunta tatalu min qabli.
Daga wannan sallama.
ma'anar?
Eh, wai ka shigo ciki. Wai ya yarda ya
Eh.
Yawa. To masha Allah. A Malam Aminu ya yawa sigan yanda al'amarin yake sai an faro daga kan farkon maganar, dan ne za a fita fito warai wake. Daga kan faɗin Allah ta'ala wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan illa alladhina zalamu minhum. A da nan ne za a iya ganewa.
Malam, Menene wa ma kunta tatalu min qabli min kitabi, me ma'anar ta wannan?
saboda
Me ma'anar wannan ayar? In ka sani ka faɗa, an baka sani ba mu wuce.
Na sani, na sani, na sani.
Minti 5 ne ba ɗauko wani. Me ma'anar wa ma kunta tatalu min qabli min kitabi?
Ma kunta.
Me ma'anar ta?
Yawa, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala yake ci masa wa kazalika anzalna ilaykal kitaba, lalle mun saukar maka da littafi, falladhina atainahumul kitaba yu'minuna bi, kuma wanda aka ba su littafi suna imani da shi, wa min haula'i man yu'minu bi, da kuma su ma wa'annan za a samu wanda suke imani da shi, ma'ana su ma daga cikin Larabawa kenan. Yace wa ma yajhadu bi ayatina illa al-kafirun.
Sai qablihi na tambaye ka me ma'anar ma kunta tatalu?
Sai yawa, tsaya mana. Sai Nadar.
Me kunta tatalu min qablihi, fassarar ta.
Nadar bin Haris, Nadar bin Haris yana daga cikin malaman Yahudawa. Sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake rubutawa. Sai Allah ya masa martani, sai ya ce to ai
Na'am, wai ka saya. Malam Muhammad Amin, maso wurin magana da kyau, muryanka ya fito kamar farko. Ya fi na'am.
Malam Fuad.
Na'am.
A minti 5 ɗin nan na dan Allah mu yi haƙuri mu ɗebe duk wasu abubuwa. Menene ma'anar wa ma kunta tatalu min qabli?
A yanzu ma Wani minti 5 kuma sauran minti 2 fa. Ai an ce kai magana.
Eh, ba matsala.
Na'am.
Menene wa ma kunta tatalu min qabli? Fassarar ta kawai ya fassara mu wuce.
Min qablihi. Eh, yawa, ina fassara ka shiru mana. Wa ma kunta baka kasance ba da tatalu min qablihi, kafin zuwan Alqur'ani kana karanta min kitabin wani littafi. Kaga yanzu kafin zuwan Alqur'ani bai kasance yana karantawa ba. Yanzu da Alqur'ani ya zo mi yana karantawa.
Ina zuwa.
Wala taqutuhu bi yaminik, kuma ba wani littafi da kaje kake kwafa, ba wani littafi da kaje kake kwafa Kake rubutawa da hannunka kafin zuwan Alkur'ani.
Wala Me ma'anarsa?
Yanzu kaga yana nuna idan da bai yanzu fa yanzu yana yi. Kuma abin da malaman ka suka fassara kenan, suka ce ai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka yawa allamahu Allah subhanahu wata'ala a jaral kitabata ala yadihi wa qalamihi zalika khariqan lil ada. Suka ce ka gani da baya yi, to amma yanzu ba sai ya fito yake yi.
A minti 2 nan zan ɗan yi wata magana, a yi haƙuri.
A yanzu minti 1 dai, ina biyu kuma.
To a minti ɗayan, a minti ɗayan. Ok, ishe in na fahimta, wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi rubutu, ya yi rubutun nan ne ta hanyar mu'ujiza, ba ta hanyar ya koyi karatun ba ko kuma ya koyi rubutun kamar yadda Allah ya kore masa. To wannan shine dama manufar mu. Wannan shine ma'anar. Annabi baya karatu, baya rubutu irin yadda mutane suke yi, su koya, su karanta ko su rubuta. Amma manzon Allah zai iya rubutawa din ta hanyar mu'jiza kamar yadda wannan ya faɗa. Wannan tabbas haka yake. Amma annabi bai koyi karatu ba, bai iya rubutu ba ta fuskar yadda mutane suka saba koya, bai taɓa koya ba.
Lokacin mu ya kai. Thank you so much. Sheikh Muhammad Amin, wato Pakistan, da kuma Sheikh Abu Muhammad. Muna muku godiya da kuka zo kuka join mu, kuka kasance tare da mu on Kibla FM muka have wannan debate. Ba da jima ba mun dawo da ku mu koma round number 3 insha Allah. Ina son ka doki 30 seconds, wato Sheikh Abu Muhammad, ka yi maganan ka na ƙarshe.
To alhamdulillah, ina gode wa Allah da ya sa ɗan uwana Malam Aminu har ya fahimci cewa annabi yana rubutu ta hanyar mu'ujiza. Shi dama annabi ai nabiyyun bi ghairil wahyi ne la ya tasarrafu. Mu ba ruwanmu in dai annabi yana rubutu yana karatu ko ta wace hanya ne, alhamdulillah. Zan so Malam Aminu ya gaya min to karanta wayannan abubuwan da ya su kuma ta hanyar menene? In su ma ta hanyar mu'ujizan ne, alhamdulillah. Mu dama annabi ai bi ghairil wahyi, in ba da wahayi ba la ya tasarrafu, magana ma ai baya yi manzon Allah sai ta hanyar mu'ujiza. Wa ma yantiqu anil hawa. Masha Allah, wannan tattaunawa ta yi kyau. Malam Muhammad Amin ya fahimta, ya gano, ya yarda annabi sallallahu alaihi wa sallam yana karatu, yana rubutu tare da dalilan da na bijirar masa. Ma'assalam, ina yi wa Mr. Fuad fatan alkhairi da kuma dan uwana Malam Amin. Allah ta'ala sada mu a round 3 insha Allah.
Mun gode maka Sheikh Abu Muhammad. Sheikh Muhammad Amin, bismillah, 30 seconds, maganan ka na ƙarshe.
Eh, insha Allah, alhamdulillah. Insha Allah ta'ala ina yi wa al'ummar musulmi godiya da wannan lokaci, amma insha Allah ta'ala idan aka zo round 3 kuma za mu koma kan bayani akan abin da ya shafi wa'annan ayoyi da wannan hadisai da wancan hadisin Hudaybiya da ni har yanzu ban ma shige shi ba. Insha Allah mu ji maganganun malamai, mu karanto hadisan bi iznillahi ta'ala. Abin da muka faɗa mai kyau Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wuta kun ji bayani ko sun yi ƙoƙari, Allah saka musu da alkhairi. From Kibla FM, suna na Fuad Umar. Ba da jima ba mun zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Sannan nan zuwa minti 5 10 Dr. Idris Abdulaziz yana da presentation on Kibla FM. Ina ce muku salam,